Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Hakim ko yana tashi na ɓangaren sa, ya haɗu da Amjad yana ƙoƙarin kiransa a waya. Bai ce ma Amjad komai bai shige ɗaki, Amjad ya bi shi. Yayi tsaye yana kallon Hakim da ya baki kirin da rai, ya ce, "Haba Bobi, sai ka ce ni ne na ɗora maka pink lips?" Ba ma wannan ba, baka san matsalar da ke faruwa ba. Wai a ce ni su Abba za su haɗa aure da wannan dabbar? Kalar ƴan yunwa wacce ko iska ƙware ta busa za ta iya karyewa, ga ta da fuska kamar ta aljanu. Na gode wa Allah, wallahi na ji daɗi, Allah ya karɓi roƙona. Domin na jima ina roƙon Allah ya sa su Abba su yi muku haka in ga ƙarshen ƙiyayya. Kukan kura Hakim ya yi kuma kwala Amjad ya nuna shi da yatsa yayin da idanunsa suka yi jajawur, jijiyoyin kansa suka tashi. Ya ce, "Wato kai ka roƙi Allah ko? To bari ka ji, wallahi addu'a ka bata karɓu ba. Idan ma har tunani kake to ka daina, domin idan har da ni za a ɗaura auren nan za a gani." Nan ya iza Amjad waje, kulle ƙofar ɗakin da ƙarfi ya kuma saki. Amjad ya tashi da murmushi ya kakkaɓe jikinsa, ya tafi yana mamakin wannan ƙiyayyar ta Hakim, wai kuwa ƴan uwan juna ne? Da yamma abban Bili ne da abban Hakim da kuma Bili zaune a main falo suna jiran fitowar Hakim. Abban Hakim ya ce, "Wai shi Hakim ajemiye ne da zai ban muna ta jiran shi?" Abban Bili ya ce da Bili, "Me ce da ke da kika je kiran shi?" "Ni fa abba na yi nokin yaƙi buɗewa shine na taho abuna. Amma shine ke gaban muna ta faman jiran shi, wata kilma baya nan. Kira mana shi a waya mu ji." "Abba, ni fa ban da nambar shi." Girgiza kanshi yana mai kallanta kafin yake bata namba Hakim. Ya kuma ce sai ta yi saving kafin ta kira shi. Village man, ma'ana dan ƙauye, shine abin da ta saka sunan nambar kafin ta yi dialing. Hakim da ke ɗakin shi na kankanta komai na ɗakin kamar su frame ɗin hotuna duk ya tattara sai ya saka a wardrobe. Haka takalmansa da duk wani abu da yake buƙata ya zuba su ya rufe wardrobe ɗin. Saboda shi a bakin rai yake ba za a ɗaura auren da shi ba. Da zarar ya je New Delhi sai wanda ya gan shi, domin daga can zai cira wata ƙasar. Yana cikin haka ne sai wayar shi ta ɗauki ruri, har ya ɗauki wayar sai kuma ya jefar da ita kan gado, saboda baya ɗaukar namba wayar da bata da suna. Wayar na gaba da tsinkewa ya ɗan guntun tsaki tare da ɗaukar wayar ba tare da ya ce komai ba. Bili ko Hakim na ɗaga wayar, murya ciki ciki ta ce, "Ka zo, abin na kiranka." Daga haka ta kashe wayar ba tare da jiran shin ko ya ji ko bai ji ba. Babu ta lokaci kuwa sai ga Hakim ya gaida sa Abba, ya nemi guri nesa da Bili ya zauna. Abban Hakim ne ya shiga magana inda ya ce, "Kafin na ce komai, idan na faɗi abin da na tara ku anan, Hakim da mamana, bana son na ji komai daga bakin ku har sai na baku dama hakan. Zance dai ɗaya ne kan auren ku wanda mun gama yanke hukunci, gobe da ƙarfe 11 na safe za a ɗaura aure." Sun ji zancen tamkar da ramikiya, sai dai dole suka yi shiru domin bin umarni. Sai dai kallo ɗaya za ka yi musu kasan ba ƙaramin tension suka shiga ba. Sosai Hakim ya so ya magana amma Abba bai bashi dama ba. Abba ya fitar da katin gayyata masu yawa da ke guri ɗaya cikin envelope ya bawa Hakim. Ya ce, "Sai ka fara gayyata abokanka kafin gobe." Hakim ya kawar da kansa domin ko katin gayyata baya son gani. Ya ce, "Dan Allah Abba, ina da magana. Idan ka san ta zancen auren ku ce kar ma ka yi, domin babu abin da za mu canja." "Ba ita bace Abba. Yau nake so na kama hanya zuwa New Delhi." "Ana zancen auren ku kake zancen New Delhi da ba komai zai kai ka banban da hutu?" "Asibiti zan je Abba, shine nake son na isa Abuja a yau domin na bi jirgin safe." "Wani irin ciwo ne kake ɗauke da shi da ba za ka iya jira har a daura aure ba?" Shiru yayi domin idan ya faɗa a shirme Abba zai ɗauki abin, ba kuma zai bashi ya je ba. Can ya ce, "Abba, ina da matsala a jikina ne wacce bana so ne sati ɗauke da ita." "Hakim, wannan ba uzuri ba ne da zaka ce ba za ka jira a daura auren da kai ba. Hasali ban ga alama wani ciwo a tare da kai da har zai kai ka New Delhi ba. Dan haka ban baka umarnin ka je ko ina ba." Can yayi shiru yana tunani irin nasu na manya yayin da ya tsire Hakim da kallo. "Sai dai kuma kasancewa ban san me ke damun ka ba wanda baka son ka faɗa. Zan baka kaje amma har sai an daura aure. Amma ka sani tare zaka je da mamana." Wani irin abu Hakim ya ji yayin da ya dago yana kallon Bili cike da takaici. Haka ita ma take masa mugun kallo. Suna cikin kallon juna suka shiga magana da zukatansu kamar haka. Hakim ya ce, "Akan ke ba zan taɓa bijirewa mahaifina ba. Tabbas zan bi umarninsa, amma sai kin yi babban nadama bina New Delhi, domin abin da zan miki zai sa ki gudu da kafafinki. Kuma ko kin zo gida zan miki kasafin da su Abba ba za su taɓa yadda su mai da auren mu ba." Bili kuma a zuciyarta ta ce, "Tabbas cike nake da bakin ciki na kasancewa matarka, sai kuma na haɗa da wani bakin cikin wato na binka zuwa New Delhi. Amma zan jure domin na fahimci wata dama ce ta same ni wacce zan kuɓuta daga aurenka kuɓuta ta har abada. Domin zaman da zan yi da kai a New Delhi kalilan ne, na gudo tare da yi maka sharan da idan su Abba suka je ba za su taɓa fatan na sake zama matarka ba har abada." Nan Abba ya ce, "Kuna iya tashi ku fice, amma mama na ki jira kaɗan, yanzu naki katin gayyata za su iso, suna kan hanya, ki samu ki raba wa ƙawayenki kafin safe." Nan Hakim ya fice bai damu da ɗaukar katin gayyata da Abba ya bashi ba. Bili ta ɗago ta kalli abinta da shi ma ita yake kallo, ya ce, "Zo mama na." Cike da son ta yi kuka ta tashi ta je, ya kalli yadda hawaye yake ƙoƙarin fitowa a idanuwanta, ya ce, "Mama na, yanzu ashe ba mu yi matsayin da za mu yanke hukunci akan ku ku yi haƙuri da shi ba, sai kun yi ta sa damuwa a ranku." Hawaye ne suka zubo mata yayin da take kallon abbanta. Ta kwanta kan jikinsa tare da faɗin, "Ku yi haƙuri, ba haka ba ne. Amma Abba, hukuncin da kuka yanke ne yayi tsauri." Sosai abban Bili ya shiga damuwa yayin da yake ci gaba da lallashinta, saboda ko kaɗan baya son ganin ta cikin damuwa, amma kuma dole ya yi haƙuri da hukuncinsu domin ya gaji da ƙiyayyar da suke wa junansu ita da Hakim. Washe gari tun safe Umma ce ta shiga ɗakin Bili da sallama, ta same ta kwance duk tunanin duniya ya dame ta. Ta ce, "Bili, tashi ki wanka ki shirya ki samu abinci ki ci, saboda yanzu nan abban ku ya gama waya da mutanen Maiduguri suna gab da isowa. Kuma kake saka ƙananan kaya da yake sakawa iya cinya, ki samu doguwar riga ki saka." Tana gama faɗa haka ta fita, ta ƙara da cewa, "Ki sauri fa." Nan Bili ta tashi da kyar ta faɗa toilet, ta jima sosai kafin ta fito, saboda haka take jimawa gurin wanka kamar wacce ke shirin canja fata.
Ko da ta fito ta samu Umma ta shigo ɗauke da wata leda, ta buɗe leda, duk turarruka ne a ciki masu kamshi, domin kafin ta buɗe leda ma kamshin har ya cika ɗakin. Umma ta ce, "Kin ga har sun iso, ga turarrukan da na ba da sako da kuma waɗanda suka zo miki da su, sai ki fara aiki da su tun yanzu." Nan Umma ta fitar da turarrukan kusan kala 10, kuma kowanne da kusurwar da ake shafa shi. Da yake dama Bili ba kunyar Umma take ji ba, nan Umma ta shiga shafa mata turarrukan kowane lungu da sako na jikinta, amma banda ƙirji da kuma private part ɗinta. Bili ta je toilet ta shafo ta dawo, wanda ita dai biye take kawai da Umma. Kuma dama ita ma abociyar turare ce sosai, wanda ko kusa da ita ka tsaya zaka iya kwasa kamshin turaren jikinta ba tare da ko ka taɓa ta ba. Umma bata bar ɗakin Bili ba sai da ta shirya ta tsaf, ta kuma tsare ta sai da ta sawa cikin ta wani abu. Sannan aka ba ƴan uwa da abokan arziki damar shigowa. Wajen ƙarfe 11 gidan kamar ya tsage saboda mutane sun cika makil. Kai ka ce an jima ana zancen auren. Haka shi ma Hakim a ɓangaren sa duk cike yake da abokanansa, wanda a bakin sa yake jin Amjad ne ya kai musu katin gayyata. Saboda Abba yana ganin Hakim ya ki ɗaukar katin, ya kira Amjad ya bashi. Haka ita ma Bili Fina aka ba domin an san jibge su za ta yi kawai. Da aka ɗaura aure ne abokan Hakim sai tsula masa tsiya suke suna barkwanci, shi dai jinsu kawai yake. Ko ba kiyayya me zai da Bili wacce ta riga ta ba da kanta wa maza? Gashi kira Bili ba ta ɗaya daga cikin matar da yake so ya aura, a cewarsa ta yi masa siririya sosai, don haka bai ga abin tsinta a jikinta ba. Haka ita ma Bili ƙawayenta ke ta mata tsiya, yayin da wata 'yar uwarsa 'yan Maiduguri ta tsare ta tana mata zanen lalle ba dan taso ba, a cewa ta lalata mata jiki kawai za a yi, saboda Bili ba ta son ɗigon komai a fatarta. Ra'ayinta kamar wata baturiya, ba ta son lalle ko kaɗan, ya masa ma take ji. Hakan yasa a rayuwarta bata taɓa lalle ba sai yau. Sai gashi yayi matuƙar kyau, har da yanda take da hasken fata duk wanda ya gani sai ya yaba lallen. Kwana 3 aka yi ana bukukuwa, ƴan uwa da abokan arziki kowa ya yi farin ciki da auren, domin kallo ɗaya za ka yi wa ango da amarya ka san sun yi bala'in dacewa da juna. Kowa na ji da kanshi, kyau ba wanda zai nuna wa wani. Amma su a gurinsu ba su ga ta inda suka dace ba, suna dai jin mutane na faɗa ne kawai, wanda har ma haushi abin yake ba su. Haka aka kare bikin da murna yayin da ango da amarya suke cike da bakin ciki. Da daddare Umma ce ta haɗa kayan Bili don zuwa New Delhi. Ta saka mata abubuwan gyaran jiki sosai haɗe da tarurruka, inda take mata bayanin amfanin su ɗaya bayan ɗaya. Bili sai kallon Umma take ba in ba in. Washe gari har airport ƴan uwa da abokan arziki suka raka su, sai da jirgin su ya tashi sannan suka koma cike da kewar juna. Bili da Hakim ba abin da suke tunani a cikin jirgi face sharrin da za su kulla wa juna domin kuɓuta daga auren. Har suka isa ba wanda ya kalli wani bare zancen magana. Idan baka san su ba, ba za ka ce ma sun san juna ba. Da yake dama New Delhi gurin zuwan su ne, wato sun saba zuwa da su Umma. Jirgin su na sauka kowa ya kira direban shi ya zo ya ɗauke shi. Masaukinsa ɗaya ne, amma yau kwanansa 2 ba wanda ya sa wani a idonsa, wanda hakan ya yi ma Bili daɗi sosai, har ma tana roƙon Allah Allah ya sa Hakim wani masaukin ya nema. Kullum sai ta fito tana zagayawa a cikin gidan, sai yau ta ji bari ta shiga ɗaki bayan ɗaki. Sanye take da 'yar riga mai haɗe da wando iya cinyarta, rigar bata da hannu daidai ita, gashin kanta a sake yake, sai tabaro da ta ɗan makala a saman kanta. Rike take da kofin gilas mai ɗauke da madara a ciki, da yake dama ita ma abociyar shan madara ce. Haka take tafiya cike da nutsuwa har ta je ɗakin da daga shi sai ɗakin ta. Tana buɗe ɗakin ta shiga, daidai Hakim ya fito daga wanka, ba shiri ta kauda idanta, ta juya cikin sauri za ta bar ɗakin. Hakim ya jawo ta da ƙarfin tsiya ya manna ta da jikin gini, sai da madarar da take riƙe a hannunta ta watsa a ƙirjinsa, wanda ya daidai da faɗuwar gilas ɗin da ke saman kanta. Karɓe kofin yayi ya kama hannayenta duka biyu da ɗayan hannunsa, ya mayar baya ya damƙe gam, har yana ƙoƙarin jefar da kofin sai kuma ya fasa. Ya kalli Bili wacce ta kauda kai ta rantsa idanta gam, ta ƙara ƙanƙame jikinta cikin ginin, ba ta son ta taɓa jikin Hakim da ya mata rumfa. Kirjinta sai kai komo yake har ana jin sautin fitan numfashinta da sauri da sauri, saboda ta tsorata sosai da ganin Hakim ba komai a jikinsa. Dan bata taɓa ganin namiji a haka ba sai yau. Ko a lokacin da ta gan shi da Jenifa bata ga tsiraicinsa ba, saboda Jenifa ta yi masa rumfa. Bai damu da ta tsorata ba, sai ma wata uwar tsawa da ya daka mata. Ya ce, "Uban me kika zo yi a ɗakina kuma daidai lokacin da nake fitowa daga wanka? Buɗe ido ki ga yadda kika ɓata min jiki. Buɗe idon ki nace." Cike da tsiwa Bili ta buɗe ido ta tsayar da dubanta a iya kirjinsa. Ya buga uban tsaki ya kau da kai. Sai mutsu mutsun kwata hannunta take. Ta ce, "Dalla malam, ka saka min hannu na fita." Ran Hakim yayi mugun ɓaci ya ce, "Ba inda zaki je sai kin lashe kaf abin da kika watsa min a ƙirji, ko kuma wallahi na tuɓe ki na shafa miki ita a naki ƙirjin." A wulakance Bili ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, "Ka haukace ne? Dalla ne ka sakar min hannu na wuce, kuma wallahi duk abin da ne maka kai ka ja." Da mamaki Hakim yake kallanta, ya rasa me yasa Bili ta raina shi da yawa. Amma yau zai yi maganin rainin domin sai ya tuɓe ta kaf, ba zai barta da komai a jikinta ba. Nan ya kai hannu ya ja rigarta da ƙarfi har sai da rigar ta yi ƙara. Cike da masifa cikin ɗaga murya Bili ta ce, "Wallahi kar ka yaga min riga." Hakim bai saurare ta ba sai ƙoƙarin yaga rigar yake da ƙarfin tsiya. Nan Bili ta rikice ganin da gaske yake, gashi ta yi iya ƙoƙarinta na ganin ta ƙwace kanta amma ta kasa. Inda Allah ya taimake ta high heel ta saka. Bata tsaya wata wata ba ta daka masa tsinin takalma a kafa, ta kuma fusge kanta da ƙarfi ta ture shi ya faɗa kan gado, yayi saurin jawo zanin gado ya rufe jikinsa. Ita kuwa Bili ta yi saurin zare makullin ƙofa ta fita da shi ta rufe Hakim ta waje. Tana jin sai na dukan ƙofa yana faɗin, "Ki zo ki buɗe mu ƙofa ko kuma in na fito wallahi sai kin gane kuskuren ki." Nan ta gudu ta bar ki din a jikin ƙofa, tana shiga ɗaki ta faɗa da cike kan gado tana sauke numfashi. Bata yadda ta fito daga ɗakin ba sai da safe. Ta fito sanye da doguwar riga yar simple amma ta mata kyau sosai saboda Bili mace ce da komai munin sutura idan ta saka suna mata kyau. Ko wannan karan ma riƙe take da kofin madara. Yayin da take sakowa da kansa ta yake ta hango Hakim a zaune a falo yana baya ransa a ɓaci. Ya ɗora kafa kan center table, kafar ta kumbura sai shiki take. Yana haɗa ido da ita ya saka mata mugun kallo. Duk da ta tsorata haka ta dake ta fita gaban shi zuwa garden inda ta zauna akan kujerar huta tana kurɓar madara a hankali cikin nutsuwa. Hakim kuwa ya matsu bai gama yadda yake ba ya zo ya sami Bili. Tana tsaka da hutawa sai ga Hakim cikin yanayin ɓacin rai wanda bata taɓa ganin sa ba, kamar wanda allurar sojansa ta motsa. Shi yasa ta tsorata sosai amma bata yadda ya fahimci hakan ba. Sai ma kawai da fuskarta da ta yi gefe ta cigaba da shan madararta.
Bata ankara ba ta ji ya karɓe kofin ya jefar da shi, ya damƙe gashin kanta tare da ɗora kafarsa akan kafarta yana mutsatsaka kafar. Wani zafin bala'i ta ji wanda ya sa ta shiga yin ihu, yayin da Hakim ke faɗin, "Wa ya sanar da ke abin da na zo yi garin har zaki sanar da su Abba? Wanda dalilin haka ya hana ni na aikata abin da na zo yi. Ki gaya min, munafincin me yasa kika sanar da Abba?" Bili kan bata iya ce mishi komai ba sai ƙoƙarin kwatar gashin kanta da take, kuma bata fahimci zancen da yake ba. Gashi ko ya zage sai faɗa yake, yayin da yake ci gaba da mutsatsaka kafarta, ita kuwa tana ta faman ihu. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya jefar da Bili ta faɗa kan kujerar hutawa, ta riƙe kafarta da ta yi jajar. Hakim ko ya fita tare da rufe Bili a cikin gadin. Ba ɓata lokaci ruwa ya fara sauka sosai, nan ta shiga kuka domin ta fahimci hadarin da ya gani ne yasa ya mata keta. Hakim ko yana jin yadda ruwan yake sauka da ƙarfi, amma ya kamar ya manta da Bili da ya rufe a gadin. Daga ƙarshe ma baccin sa yayi. Yana cikin bacci wayarsa ta tashe shi, ko da ya duba ya ga Amjad, ya daga wayar haɗe da tsaki ya ce, "Amjad, me haka zaka tashe ni ina cikin bacci?" Dariya Amjad ya ce, "Kaga malam, ina ce an fasa zancen canja pink clips ko?" "Bari kawai Amjad, ashe yar iskar yarinya can ta sanar da Abba, shine yau har na yi shirin zuwa asibiti ya kira ni ya hana ni. Har yana rantsuwa idan na yi ni da shi ne. Kai kaga, kar ma ka zargi Bili, bata ma san zancen ba. Wallahi ni ne na sanar da Abba domin na fahimci baka da hankali." Amma Amjad, nan Amjad ya kashe wayar. Ran Hakim yayi mugun ɓaci sai zagaye ɗakin yake kan takaicin Amjad. Can ya je buɗe Bili da ke gadin ya komo falo ya zauna rai a ɓace, yana ji kamar yayi tsuntsuwa domin ya je su yi tashi da Amjad. Cike da damuwa ya jingina jikin sofa tare da limshe ido. Shigowar Bili ce ta sa shi ya buɗe idonsa a hankali yana kallon yadda ta jike sharkaf kuma da kyar take taka kafarta. Saurin janye idon shi saboda rigar jikinta ta manne sosai har tana ƙoƙarin bayyana sirrin jikinta. Domin dan kallon da ya mata har ya fahimci cewa duk da kasancewar ta siririya tana da boobs da hips da kuma baya dan daidai. Bili kuwa na shiga ɗaki ta cire rigar jikinta ta zama daga ita sai dan pant saboda dama ba brazier a jikinta saboda boobs ɗinta ba sa buƙatar brazier. Kwantawa ta yi akan gado ta rufe jikinta da zanin gado sai rawar ɗari take, nan take zazzaɓi mai ƙarfi ya ɗebe ta. Har dare Bili na fama da zazzaɓi, Hakim kuwa baya gidan, kuma da ya dawo bai bi ta kanta ba, duk da ya san idan ruwa da ke ta zazzaɓi take yi ƙwarai, domin wani lokaci har kwanciya take a asibiti. Ba shi ya fito ba sai da safe domin motsa jiki. Tun da ya fito balcony ya fara jogging a hankali har yana gab da fita daga gidan sai wayarsa ta yi ƙara. Ko da ya duba ya ga Abba, nan ya shiga tunanin yau kuma wani irin faɗan zai sha. Yana ɗaga waya kuwa Abba ya shiga yi masa faɗa sosai, sai da ran Hakim ya yi baƙi ƙirin. Hakim bai fita daga gidan ba ya koma daga ciki, ba inda ya zarce sai ɗakin Bili. Yana buɗe ɗakin kamshi da ke hancin shi. Ya yi tsaye na 'yan sakwanni sannan ya kunna wutar ɗakin. Ya hango ta rufe da bargo, kanta kaɗai ake gani. Ya yi kiran, "Ke, ke," ta yi banza da shi kuma idan ta biyu. Hakim da wayarsa ke hannunsa ya ce, "Kaji ko Abba, tana jifa ta share ni. Ba na son shashanci, ka kira sunanta ne bare ta share ka? Waya kira sunanta." Hakim da ko kaɗan baya son barta sunan Bili a bakinsa ya ce, "Ai bacci take, bari idan ta farka zan kira mata dakta ya duba ta. Yanzu nake so ka taimaka mata ta tashi, ka kuma bata wani abu kafin ka kira mata daktan." Bayan da Hakim ya iya domin video call ne, Abba yana ganin duk abin da yake. Ajiye waya yayi setting inda Abba ke hango shi, ya je ya tsaye akan ta yana kallanta, ya rasa ma ta yanda zai iya tashe ta. Bili kuwa ba ta son Hakim ya taɓa ta, bari ya taimaka mata ta tashi. Dole ta yunkura da kyar ta tashi. Shi kuma Hakim ya je ya duba fridge ɗin ɗakin ya ɗauko mata madara. Abba ya ce, "A'a Hakim, abu mai zafi zaka bata." Bayan da ya iya dole je ɗakin sai haɗo mata tea domin bai ga alamar kayan tea a ɗakin ta ba. Yana bawa Bili ta saki kofin ya sabule ya ƙasa, wanda ta yi hakan ne da gangan saboda ba ta jin za ta iya shan abin da ya fito daga hannun Hakim. Hakim ya sauyin janye kafa shati ɗin ya ɗan watso masa. Sai da ya kalle ta sannan ya kalli wayarsa, ya ce, "Ka ganta ko Abba?" "Haba Hakim, ina ta yi ƙarfin riƙe kwaf wacce take fama da zazzaɓi mai ƙarfi haka?" "Sagarci ne kawai Abba, ba wani. Me yasa da ana ruwan baka hana ta shiga ruwan ba, bayan ka san ba ta shiga ruwa?" Nan Hakim ya kalli Bili da ya ji ashe bata faɗa ainihin abin da ya faru ba. Ya ce, "Abba, garin bakin yawon ta ne da take zuwa duk dare, daga can ruwan ya dake ta." Bili ta kalli Hakim wanda ya farta a ransa cewa in dai shara ne yanzu na fara miki kafin da kai ga babban. Bili kuwa a ranta ta ce, "In dai shara ne sai dai mu yi wa junanmu." Abba ya ce, "Mama na, kina mata aure ke fita yawo da daddare?" Cike da shagwaba har tana fitar da kwalla a idanta ta ce, "Abba shine kullum yake fita yawo zuwa kulab ya bani ni kadai a gida ina ta faman jin tsoro, dole sai na fita neman shi." "Ke? Ƙarya na faɗa? Ka rantse idan baka zuwa kulab duk dare." Gani yayi ta mare na shi idan ya rantse, dole ya shiru Abba na ta zabga mishi faɗa. Daga ƙarshe ce, "Maza ka tashi ka je ka haɗo mata wani tiɗin, kuma idan ka haɗo kai zaka bata da kanka." Nan Hakim ya ji duk duniya Abba ya zama masa da class. Bai tashi ba sai mugun kallo da yake ma Bili. Har Abba ya kai ga daka mishi tsawa, sannan ya tashi ya haɗo tiɗin ya dawo. Ya zauna kan durowan da ke kusa da gadon, ya ɗaura kwaf ɗin a bakinta wanda cike da ƙeta ya karkata kwaf ɗin, dan kawai tiɗin ya shiga da yawa har ya ƙware ta. Bili da bata ma buɗe bakinta ba, tea na kwarara sai cikin jikinta. Wani irin kafirin sanyi ta ji kamar ruwan kankara. Nan ta buga ihu sosai tana faɗin, "Wayyo Abba ya ƙona ni, mugun zafi ne da tea ɗin." A rikici Abba ya ce, "Haba Hakim, yi maza ka duba ta." "Abba, na duba ta sai ka ce wani dakto, kuma a kirjinta ne fa." "Ba na son shashanci, kai ba mijinta ba ne, zan kashe wayar na baka minti 2 ka duba ta." Nan Abba ya katse wayar. Hakim ya ce, "Oya, sai ki buɗe ƙirjin daga inda kika ƙone." Ya yi magana ne cikin ɗaure fuska, bayan duk da ya san cewa da ruwan kankara ya haɗa tea ɗin. Bili ta ce, "Ce maka aka yi ni irin Jenifa ce zan buɗe maka jikina ka kalla? Wallahi kar ki sake kawo min maganar wannan yar iskar. Kuma duk sanda kika sake min sharrin zuwa club sai kin yi nadama. Bayan ka lalata yarinya ka gama da ita shine kake kiranta yar iska. Sannan kuma ko yanzu ka sake min sharri gurin Abba zan sake maka wanda ya fi shi. Ai sa'a maka ji ban ce a biki kake dawowa gida ba. Ko dai ke kika yi sa'a ban ce gurin wani gardi kike zuwa ba. Dan tun a gida Abba ya san aikin ki ne tara gardawa a min falo kuna sheki ƴaƴanku. Shine aka wani laƙamin ki dan kawai ne aure ya fahimci abin da yake nan." Yana gama faɗa ya buga tsaki ya ɗauki wayar shi ya cire batiri dan ka Abba ya sake kiran shi, sannan ya fita daga ɗakin.
Tsaki kawai Bili ta yi ta kwanta, ita ta san kanta ba za ta taɓa damuwa ba don wani ya ɗauke ta 'yar iska ba. Shi da mata kama dumu-dumu har yake jin ƙarfin kiranta 'yar iska. Yau kusan kwana 3 Hakim bai sa Bili a ido ba, amma hankalinsa a kwance sai harka gabansa yake yi. Bili kuwa zazzaɓi ne hana ta fitowa, sai yau ta ɗan ji ƙarfin fitowa falo ta kwanta. Hakim da ya fito ya same ta a kwance tana waya, gashi ya fito ne domin sauraron labarai kuma baya jin zai iya haɗa gurin zama da ita. Ma'ana gaba ɗaya baya son ganin ta a falon. Nan ya je ya tsaye a kanta, ya ce, "Kin ga malama, ki tashi ki bani guri zan kalli labarai." Bili kam gyara kwanciyar ta ma ta ci gaba da wayarta. Ya ce, "Da ki nake magana, kina ji na fa?" Nan ta tashi haɗe da tsaki ta ce, "Sorry darling, wallahi wani mahaukacin kare ne muke fama da shi, kullum ya ganni sai ya dame ni da haushi." To ya na iya, an kawo min shi ne ya riƙa yi min gadi. Ta faɗi hakan ne yayin da wayar ke makale a kunnen da za ta hau upstairs. Ran Hakim ya ɓaci da jin ta kira shi mahaukacin kare. Nan ya fusgi wayar da ke hannunta ya jefar, wanda ya daidai da faɗuwar Bili jikinsa saboda wani irin jiri ne ya ɗebe ta. Duk ta bi ta kankame Hakim saboda yadda gidan ke juya mata. Har Hakim ya yi niyyar sakinta ta faɗi, sai kuma ya fasa saboda jin yadda jikinta ya ɗau zafi sosai, ta kuma dafe goshinta. Kau da kansa yana mai sauraron muryar da ke fitowa daga cikin wayar Bili da ya jefar. Muryar wata ƙawarta ce sai faman kira take, "Pinky, Pinky darling, me yake faruwa ne? In ce dai ma mahaukacin karen ne ya cije ki ba. Pinky, ki ce wani abu mana." Hakim ya kau da kansa ya kalli Bili da ke jikinsa wacce har yanzu jiri bai sake ta ba. Ya ce, "Kin ga malama, sai ki tashi, kan jikin Hakim ke ba jikin gardan da kika saba kwanciya ba." Duk da abin da Bili ke ji bai hana ta cewa, "Ai daga zan faɗi da ka da na faɗi." Tana gama faɗa ta wuce bata bata kan wayarta ba. Da daddare Hakim ne sanye da farar singlet da farin wando ta yi kwata, yana riƙe da laptop da kuma wayar Bili. Ɗakin Bili ya shiga ya same ta gaban mirror ɗaure da tawul tana shafa turarruka. Ta ce, "Me haka zaka shigo min ɗaki ba sallama ba knocking?" Bai ce da ita komai ba, sai dai fuskar nan tashi a ɗaure take. Ya ce, "Karɓi wayarki." Ya ce, "Karɓi, Umma za ta yi magana da ki." Ta karɓi laptop ɗin yayin da Hakim ya fita. Ta ɗora laptop ɗin kan mirror cike da murna tana kallon Umma da ita ma Bilin take kallo. Bayan sun gama gaisawa Umma ke cewa, "Wai har yanzu faɗan naku na nan ba ku daina ba?" A shagwaɓe Bili ta ce, "Umma, shine fa ya shigo min ɗaki ba sallama ba knocking." Oh, ni na rasa me ke damun Hakim, tun yana yaro ke fama da bakin rai har yanzu. Nan Bili ta basar da zancen Hakim ta jata da wata hirar yayin da suke hira cike da nishaɗi. Hakim ya jima sosai kafin ya dawo. Shigowar sa ke da wuya jefa mata wayar ta kan gado, ya karɓi laptop ɗin shi. Rai ya ɓaci Bili ke kallon wayar da screen ɗinta ya tsage. Cikin murya kuka domin tana bala'in san wayar. Ta ce, "Amma Bobi, sai yau na ƙara tabbatar da cewa kai ba gidaje ne wallahi. Wato ɗazun fa samun waya kai?" Wani kallo Hakim ya mata na daban domin yau komai a daban yake yinsa cikin ɗaura fuska sosai. Ya ce, "Kiyaye kanki." Ta ce, "Na ƙi ɗin, banza ɗan ƙauye. Zan yi maganin abin. Ka yi man in za ka iya." Juyawa kawai yayi zai bar ɗakin. Ta ce, "Allah wadaran ba ƙauyen mutum. Duk ka bi ka fasa min waya." Rufe bakin ta ke da wuya ta ji ya damƙo gashin kanta gam ya ja da ƙarfi kamar wanda ke ƙoƙarin cire mata sumar. Ya ce, "Lalle yau zan yi maganin ɗan iskan bakin nan naki." Sosai Bili ta tsorata da ganin yadda jikinsa ke rawa kan ɓacin rai. Da alama akwai inda aka taɓo shi kafin ita, amma ta dake ta ce, "Ka yi mana, wa ya hana ka?" Aiko kamar jira yake jefa ta kan gado yayin da ya faɗa kan jikinta ya daddanne ta, ko motsin kirki ta kasa. A rikice take kallon yadda ya hau kan jikinta, duk ta bi ta ruɗe, hankalinta ya tashi sosai. Bata ƙara shiga tension ba sai da ta je ya haɗe bakinta da nashi, yana tsotsar lips ɗinta cike da mugunta, wanda jin zafin abin take tun daga tsakiyar kanta har zuwa tafin kafarta. Dan dai ta yunƙurin ƙwatar kanta amma ta kasa, sai kuka da ta saka mishi. Sautin kukanta ne ya ƙaru saboda Hakim kamar ya fita hayyacinsa saboda yadda yake gudanar da al'amarin har yana haɗawa da romance, wanda da kyar ya dakatar da kanshi ya tsaya na kallon lips ɗinta da suka yi jajawur. Ya dago idanunsa da suka canja kala ya kalli idanun Bili da hawaye ke faman sintiri. Bai da ya kai idansa ba saboda yadda ji hannunsa damƙe da wani abu mai matuƙar laushi. Saurin sakin abin yayi tashi cikin tsananin mamaki. Ya ma aka yi shi da zai punishing ɗinta a iya bakinta amma hannunsa ya kai kan kirjinta? Nan ya fita da takaicin kansa da har yake biyo Bili akan komai da ya ce sai ya hukunta ta. Gashi yanzu ya ƙara jama kansa raini a banza. Yana shiga ɗaki ya zauna akan gado tare da dafe kanshi, idanunsa duk sun yi jajir saboda haushin kansa da yake ji da kuma wani irin abu da yake ji na daban a jikinsa. Da gida ya samu sai ta kansa ya cire kayan jikinsa ya faɗa wanka saboda kamshin turaren Bili da yake ji ya cika masa hanci. Ya jima kafin ya fito ya ji kuma ɗakin duk ya kwashi kamshin turaren Bili. Guntun tsaki ya buga ya ɗauki kayansa da ya cire ya saka a cikin injin wanki. Sannan ya bi ɗakin ya feshe shi da wani turaren saboda ya daina jin kamshin. Bili ko tun da Hakim ya barta ko kwakwaran motsi ba ta yi ba sai hawaye da ke ci gaba da kwaranyowa daga idanta. Daga ƙarshe ma ta fashe da kuka mai cin rai domin gani take Hakim ya gama da ita tunda har ya haɗa bakinsa da nata ya kuma ɗora da lalibi mata jiki. Da kyar ta tsayar da kukan da take, ta tashi ta ɗauro alwala ta saka tufafi ta yi sallar shafa'i da wutari kafin ta gyara gadon da ya mutse sannan ta kwanta. Washe gari wajen ƙarfe 10 ta tashi daga baccin safe, wani irin raɗaɗi leɓen ta yake mata kamar yanzu abin ya faru. Jikin mirror ta je tana kallon lips ɗinta da suka yi jajawur. Ta daɗe tana kallon abu ɗaya kafin ta furta, "Ni ma daga yau zan fara nawa shirin insha Allah." Cikin takaici ta share hawayen da suka zo mata sannan ta faɗa toilet ta yi wanka, ta fito ta shafe jikinta da mayuka masu kamshi, haɗe da shafa turarruka masu tashin kamshi. Dogon riga ta saka English wear mai ɗan siririn hannu. Riga har ƙasa take amma gefe ɗaya ya tsage tun daga kan cinyarta har ƙasa. Breast cuff ne da riga inda ta kama ƙirjinta sosai, ta yi mata cak kamar a jikinta aka ɗinka ta. Gashin kanta a sake yake har baya ya sha gyara sai sheƙi yake. Fuskar ta kuwa yar simple makeup ce yayin da take sanye da tabarau wanda ya ƙara bayyana da karan hancinta. Kafafunta kuwa wasu takalma ne masu tsini kamar wacce za ta je fashion. Wata yar jaka ta ɗauko ta zaro cingam Orbit ta saka a bakinta. Ta kalli kanta a jikin mirror yayin da ta ɗauko ɗan kunne fashion ta saka a kunnenta. Sai ta cingam take cike da nutsuwa. Shi umman murmushi ta yi tare da faɗin, "Shiri na kenan. Amma sai kin haƙuri Pinky akan duk abin da kike gani saboda wasa farin girki." Alhamdulillah.
To, ‘yan tsakar gida, a nan za mu dasa aya a yau, sai kuma jibi idan Allah ya kame inda zan kamo kashi na uku. Saƙonninku suna isuwa gare ni, haka ma shawarwarinku da fatan alkhairi da kuma addu'o'i da kuke yi a gare ni na gari. Ina godiya mai tarin yawa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ina ƙara godiya bisa ga yadda kuka nuna soyayya ku ga wannan labari, yadda kuke yin like da comment da ra'ayoyinku. Haka zalika da waɗanda suke taya mi sharing a group group na WhatsApp da Facebook. Na gode, Allah ya bar ƙauna. Mu kasance da ku a jibin inda zan kamo kashi na uku. Mu kwan lafiya.